Hukuncin yin zakka da kuɗin kasuwancin haɗaka. Kuɗin kasuwancin haɗaka, ni da kai ka ba da miliyan, na ba da miliyan, muke kasuwanci, sai suka zama miliyan 5. Idan mun yi yarjejeniya za mu dinga raba riba daidai, lokacin da suka kai miliyan 5, kaga kana da miliyan 2.5, ina da miliyan 2.5. To kai sai ka sanar da ni kuɗinmu ya kai miliyan 5, sai mu fitar da zakka kowace miliyan 1 25,000, duk miliyan 2 50,000, duk miliyan 3 75,000. Kaga muna da miliyan 6, sai mu fitar da 150,000, shine zakkan miliyan 6. To da haka sai in baka naka ka ba wanda zaka ba, ni ma ka bar na in ba wanda zan ba. In ko mun haɗu mu ittifaki mu ba mutum ɗaya, ko mu je mu wani aiki da ita sananne cikin fuskokin da Allah ya faɗi da ake sarrafa zakka. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa bani sabili faridatan min Allah. Waɗannan hanyoyi guda takwas da Allah ya lissafa, a biya wa wani bashi, a taimaki talaka da miskini da fakiri, sannan masu kula da ita su ma ɗanyen musu, a biya wanda ake bi bashi ya je ya biya, a masu raunin zuciya a ciki ko a waje a tallafa musu da sauransu. Haka ake sarrafa. Wanda kuma nasa sai ya zama kasanka kai bai kai zakka ba, ni kaso na ya kai zakka. To kaga ni ne zan yi wa kaso na zakka, kai ba za ka wa naka ba. To dole ne in shekara ta zo a yi lissafi, kowa ya ji nasa shaya ɗin nawa ne. Wanda ya ji nasa ya kai zakka ya fitar da zakka, wanda nasa bai fitar da zakka ba kuma shi ba zai yi zakka ba, tunda nasa sai ya zama miliyan 3 ne, shi wancan ɗaya gare shi, kai kana da biyu. Kaga in biyu ta kai zakka, kai mai biyu ne za ka yi zakka, shi mai ɗaya ba zai zakka ba tunda kuɗin bai kai nisabi ba. Kuma sharaɗin zakka sai an samu abu uku: haulun kamil, nisabun kamil, milkun kamil. Sai ya zama naka ne, iya kuɗin da zaka wa zakkan mallaka ka ne, sai sun shekara, sai kuma sun kai nisabi. Shine haulun kamil, nisabun kamil, milkun kamil.